Al'umma ta 'yan ƙasar Nijar, lokaci ya kai. Lokaci ya kai da za mu tashi da kanmu domin ƙwato haƙƙinmu da kanmu. Idan ba mu yi wannan ba, babu wanda zai muna shi a maimakonmu. Lokaci ya kai da za ku gane cewa an daɗe ana cutar talakan Nijar, amma matsalar ita ce ba mu fitowa mu haɗu wuri guda mu nuna rashin amincewarmu akan wasu matakan da gwamnatin ƙasarmu take ɗauka, matuƙar mun san da cewa hakan za su saka muna cikin wani hali na ƙaƙa ne kai. Dole ne ku gane cewa gwamnatin ƙasa tana cikin ƙasa ne kawai saboda 'yan ƙasarta, saboda ta sauƙaƙa musu rayuwa. Sannan kuma al'umma ta fi gwamnati ƙarfi idan ya kasance sun haɗu wuri guda. To ina ga gwamnati da ya kasance sai gashi al'ummar ƙasarta sun samu sauƙi cikin abin da ya daɗe yana damun su shekara da shekaru, sai yanzu kuma a zo ana ƙoƙari ne a toshe musu wata hanya, a maida su gidan jiya, a maida su gidan tsanani. Ina magana ne akan ƙungiyar ARCEP, duba da irin matakin da suka ɗauka a kwanakin nan na cewa duk wanda ya kasance yana sana'ar Wi-Fi Zone ko kuma Starlink, yana sayar wa mutane suna amfani da shi, to dole ne ya karɓo lisans daga wajensu. Inda kuma alamu sun nuna cewa lisans ɗin tana da tsadan gaske sosai. Muƙaddara cewa miliyan 5 ne watan lisans take. Tsakaninku da Allah, ta kaka ne mutum zai iya samun miliyan 5 inda yana aikin wannan Wi-Fi Zone ne ya tafi ya siyo lisans domin ya zo ya ci gaba da sana'ar shi? Sannan sun ce kuma duk wanda bai wannan ba, akwai sakamakon da zai biyo baya, zai iya shiga prison na wata 3 zuwa shekara guda da kuma amende wanda zai iya tashi ne daga miliyan 30 zuwa miliyan 60. Wannan za mu kira shi ne da barazana. Ana so ne a tsorata mutane, ana so ne a nuna mutane cewa wannan aiki na Wi-Fi Zone ne ake so a dakatar da shi baki ɗaya idan zai yiwu a cikin Nijar, duba da irin matakan da suka bayar domin mutum ya samu damar aiki da wannan Wi-Fi Zone. Sannan 'yan ƙasa sun gane cewa wata maƙarƙashiya ce aka kulla a ƙasa tsakanin kamfanonin sadarwa da kuma gwamnati. Duba da cewa yanzu mutane da yawa sun koma amfani da Wi-Fi Zone da kuma Starlink a wurare da dama a cikin Nijar yanzu. Wannan tabbas ne kuɗaɗen da kamfanonin sadarwa suke samu ta hanyar mega, dole ne kuɗaɗen za su rage ne su yo ƙasa. Dole ne za su ga cewa chiffre d'affaires ɗinsu ya sauko ƙasa, duba da cewa 'yan ƙasa da yawa tuni sun daina aiki da wannan tsarin nasu wanda an jima ana kuka akan shi, amma gwamnatin ƙasar Nijar ba ta ɗau mataki ko guda akan shi ba. Shekara da shekaru muna magana akan rashin adalcin da kamfanonin sadarwa suke yi a cikin ƙasar mu Nijar. Ga tsadar mega, ga rashin ingancin rezo, ga wasu matsaloli can na daban. A taƙaice, talakan Nijar yau shekara da shekaru ya kasance cikin wani kuncin rayuwa akan wannan sha'ani na sadarwa. Sai yanzu gashi Allah da ikon shi sauƙi ya zo mana har cikin gida ta hanyar bayyanar Starlink da kuma Wi-Fi Zone. Mutane sun fara samun sauƙi, ga sauƙi cikin lamarin, sannan kuma ga ingancin shi, ga arha sosai. Kuma da wannan ne yanzu ake so a zo a hana muna aiki da wannan. Ana so ne a maida mu gidan jiya, ana so ne mu koma amfani da kamfanonin sadarwa, mu koma cikin tsadar mega, rashin ingancin rezo da sauran abubuwan da ba su kamata ba. Duba da wannan, bai kamata a ce mun yi sanyi akan wannan matakin da aka ɗauka ba. Dole ne mu tashi da kanmu mu nuna rashin amincewarmu akan wannan mataki. Mu tuna cewa idan ba mu yi wannan ba, babu wanda zai yi muna shi. Idan muka tsaya muka yi shiru da bakinmu, to tabbas ne ƙudurinsu zai tabbata. Tabbas ne za ku ga cewa wurare da yawa yanzu za su daina amfani ne da Wi-Fi Zone, duba da irin matakan da aka saka musu sun yi musu tsauri sosai. Ya kamata mu gane cewa gwamnati tana nan ne kawai saboda ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasarta. Ban ga amfanin gwamnati ba idan ya kasance tana saka 'yan ƙasarta ne cikin wahala. Ban ga amfanin al'ummar ƙasa ba idan suna zaune ne shiru ba su magana idan gwamnati ta ɗau matakin da zai tsaurara musu rayuwa ne. Mu tuna cewa mu 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙin da za mu yi magana idan ya kasance matakin da aka ɗauka bai dace da mu ba. Shin gwamnati, kina so ne ki takura ma al'ummar ƙasarki ko kuma kina so ne ki sauƙaƙa musu? Tabbas ne wannan mataki da aka ɗauka mataki ne wanda bai kamata a ɗauke shi ba. Mataki ne wanda idan aka tsaya aka yi tunani zai mai da 'yan ƙasa baya ne, zai mai da 'yan ƙasa gidan jiya ne, gidan wahala da kuma ƙuncin rayuwa. Ka taimaka ka yaɗa wannan bidiyo saboda ya kasance mutane da yawa sun kalle shi. Muna kira ga gwamnati a dubi wannan sha'ani, abu ne wanda ba zai yi kyau ba idan aka ce za a tafi da shi a haka.